اللهم صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na ɗauka ai kun ƙoshi yau. Na ga malam sabo ya kinkin samu ku yana nishaɗantar da ku, na ji ana ta salawa. Ya yi wa'azi, ya juya, ya yi waƙa, na ɗauka duk kun ƙoshi ko kuma duk kun ga jama'a. To ban sani ba, ni kala zan yi kenan ku. Ɗan yi kala ne. Ɗan kala ci abin da suka so Malam Ibrahim ya suka rage da sauran yan uwa. Su ne wa'annan ku? To, yake yi. To shi kenan, ala iya hali. Ban san ta ina zan faro ba. Akwai wanda yake bisa takarda, akwai kuma wanda ni ma na ɗan yi jocin a bisa wacce takarda. Da wani zan fara? Na ɗan jota wani abu ni ma. To da yake kaman yadda aka sani a dabara, taro ne na matasa. Matasan nan kuma kamar yadda muka sani su ne fatanmu, su ne burinmu, su ne kuma makoman wannan al'amari yake hannunsu, insha Allah ta'ala. Ko bukatan mu san inda aka taso da inda aka zo da inda za a. Wannan shi na da gayar muhimmanci. Idan mutum ya san inda aka taso, to zai masa tafiya za ta yi masa sauƙi, tunda zai ga ba shi ya fara ba, an daɗe da farawa, kuma har an yi tazara mai yawa. To wayanda ya iske suna tafiya ɗin nan ba su gaji ba, ba su zauna ba, ba su zauna su huta ba, ba su kuma gajiya ba. Wannan zai ba shi fata shi ma da kuma kumaji zai ci gaba. Tunda ya goya iske ana yi, kuma masu yin nan har yanzu ba su tattara sun watsar sun ce sun gaji ba. Wannan kenan. Ko kuma mutum ya san inda ake yanzu. Yanzu muna wace marhala ne? Wace marhala muke kai yanzu? Kuma daga nan ina za a? Idan mutum ya san marhalar da ake kai, kaga sai ya ɗauki matakin da ya dace na ita marhala ɗin. Me ake buƙata daidai wannan marhala ɗin? Sai mutum ya shirya mata. Sannan kuma menene ke gaban mu ko me ke jiran mu? Shi ma sai mutum ya shiri. Domin ba a fafa gora ranar tafiya, in ji Hausawa ko? Ba da za a yi, mutum ya ce zai fafa gora ranar tafiya, to zai sha ruwa da ɗaci. An san gora ko? Yawwa, wasu ba sani. Goran duma, wadda shi ake tafiya da shi. Gora ne nan, an san ƙwarya. To akwai wani abu mai kama da ɗan kururu haka da ɗan wuyan haka, sai a face, sai a cire abin da ke ciki, a wanwanke sai har ya daina ɗaci. Ana ce masa gora. Da yawa wasu wasu. To ana fafa shi ne a gyara shi saboda tafiyar da za a yi nan gaba ko wata 2 ko wata 3 ba, har ya daina ɗaci. Sai a zuba ruwa a ciki. Idan ka ce ran nan za ka fafa shi kuma ran nan za ka yi amfani da shi, to sai dai ko ka fafa shan ruwa ko kuma ka yada goran baki ɗaya. To menene dalilin wannan yunkuri? Menene dalilin yunkurin harka? Harkar nan, yunkurin nan tun farko ma me dalilinsa? Menene sababin wannan yunkuri? Wannan yana da tambaya ce mai muhimmanci wadda ya kamata a samu amsa ta, ko da ko sama sama ne. Ko da sama sama ne.
Dalilin wannan yunkuri shine fidda rai da yanke ƙauna daga ainihin nizamin da ke tafiyar da rayuwar al'umma. Fidda rai da yanke ƙauna. Wato Malam Hafizahullah ya fidda rai, ya yanke ƙauna daga wannan nizamin wanda Bature ya zo mana da shi kuma yake gudanar da rayuwar tun da yake shi ke gudanar da komai na rayuwar mu, amma komai na rayuwar mu ne yau da kullum ba, hatta addinin mu ma yana ƙarƙashin wannan nizami din. Wato nizamin nan shine yake duba addini, wato ma'ana abin nan a addini ma yana da ruwa da tsaki, sai da yake sai abin da ya da za a yi, duk abin da addini ya zo da shi to zai duba ya ga wanne ne ba barazana ga kasantuwar shi nizami din. Idan akwai barazana ga kasantuwarsa shi nizami, shi tsarin da ke tafiyar da ƙasa ɗin, to zai hana wannan. Idan ba barazana to zai bar shi a cigaba da kamar sallah, wani lokaci a ta sallah ta zama ma wannan nizamin barazana. Lokacin da aka yi ku 1966, sanda aka yi juyin mulkin lokacin su Sardauna, suna fuskantar barazana, sai suka sa down curfew, dokar ta ɓaci, 6 to 6, 6 na marice zuwa 6 na safe. Saboda haka sai zama da sallar magariba da sallar isha'i da sallar subahi ba za su yi wa masallaci ba, saboda nizamin na fuskantar barazana. Saboda haka har sallah ma dole a bari kawai a masallaci. Amma da barazanar ta kau, sai aka ce ana iya yin sallah, sai mutane suka fita ta kiran sallah ana gaba. Amma kusan sati guda aka yi ba a kiran sallah magariba da isha'i, da ke shine juyin mulki na farko da aka fara yi a sannan, sai zama na mutane ba su saba da irin wannan kafin ba. Dokar ta ɓaci ake ce, sai mutane su koma gidaje. Saboda haka da asar ta yi kamar yanzu ƙarfe 5, 6, sai a yi ta sai da safe, to sai da safe. To shi kenan, ba maganar sallar magariba a jam'i, ba maganar sallar isha'i, ba maganar sallar asuba. Wannan shi ake ce ma dawon kafin. Me sanya? Saboda akwai barazana, akwai barazana. Rikice-rikice masu irin wannan sun ɗan ta taso wasu wurare daga baya, kamar irin rikicin Zangon Kataf ko rikicin Kafancan ko haka, sai ka ji an kafa doka ta ɓaci inda za a hana mutane walwala saboda nizamin na fuskantar barazana. Akwai kuma lokacin da a iya cewa kamar ko yanayin tattalin arziki ne ko menene, zan ga cewa kamar aikin haji a wannan shekara ba zai iya yiwuwa ba. To ba su hana kai tsaye ba, amma sun lallaka kuɗi, sun lullunka kuɗi yadda za su ga cewa sun hana saboda tattalin arziki ya farfaɗo. Wato shi nizamin dole addini ya zama ƙarƙashinsa, kuma akwai malamai to dole sai an san me suke faɗa. In mutum ya faɗa abin da ya saba ma addinin, ya saba ma tsarin, to shi wannan malamin za a kama shi kuma za a kulle shi. Wannan sun yi mu malamai daban-daban lokuta daban-daban. Akwai wani rikici da aka yi na ko a Kaduna ne ko da kamar rikicin Kafancan ne, marigayi Malam Abubakar Gumi suka kama shi da girman shekarunsa da nauyin iliminsa da magoya bayansa da jama'ansa, amma haka suka kama shi su tozarta shi, aka shanya shi a cikin rana da rigingine na kallon sama, saboda suna ganin shi a matsayin barazana a daidai lokacin na wasu maganganu da ya yi. Wato shi nizamin bai yarda da addini ba sun san. Na ya yarda ku yi, ko ya yarda ku kira kanku masu addini, amma aikata addinin sai wanda yake so, wanda baya so zai ce ba a ba. To wannan kenan. Ta janibin abin da ya shafi rayuwa ma haka nan. Ta janibin abin da ya shafi rayuwa ma haka nan. Ya zama kenan babu abin da yake tsinana ma mutane Wanda za a ce ayyo mutane gashi nan sun amfana ko sun wadata ko hankalin su kwance ko sun zauna lafiya ko na mai kama da haka. Babu. Wannan shi ne dalilin wannan yunkuri. To amma sai zaman lokaci guda malam da almajiransa ba za su iya canja wannan nizamin su mai gurbinsa da na adalci ba na addini. Kuma akwai hatsari a shiga cikin nizamin don kawo gyara da manufar kawo gyara. In ka shiga cikin nizamin da manufar ka kawo gyara, to za a waye gari ka zama su. Duk malamin da ya shiga cikin tsarin to zai zama ɓangaren tsarin. Ko ba ba zai zama ɓangaren tsarin, ko da shi ne mai wa'azin ƙasar nan baki ɗaya. To in ya shiga nizamin to zai lalace. Da malami ya shiga cikin nizamin to zai lalace. To haka sai zama na wato abin da ake ce ma gaba kura baya sai ai. Ga nizami lalatacce, ga shi shi bai gyaruwa nan take, kuma a lokaci guda in ka shiga cikin shi kai ma ka lalace. Saboda haka sai zama kaman kayan kifi a wuya. Saboda haka sai zama na dole a nemi wata mafita domin a samu mafita, domin a samu tsira. Tun da dama shi mutum yana nan ne duniya domin ya guzurin lahira, yana rayuwa ne domin ya koma inda zai rayuwa ta ƙarshe wadda ba ta da iyaka, ya shiga cikin rahamar Allah, ya dawo cikin rahamar Allah mutum sarki kamar yadda Allah ya umarce shi. Sannan kuma Allah ta'ala ya umarce shi ya zama bawa, ya bauta ne, ba ya zama ubangijin kansa ba, wallan tana zama ubangijin wasu. Shi bawa ne, ya bauta ya koma wurin Allah ya samu sakamakonsa. Saboda ka sai zama na babu wata hanya wata za mu iya ce mata yanzu, misali mu ce mata alternative, makwafi, musaya, babu, ba wani alternative. Idan misali kana sana'an sai da hatsi, sai al'amarin sai da hatsi sai ya samu matsala, sai ka canza ta ka koma kana sai da motoci misali, sai da motoci ya samu matsala, sai ka koma kana kai shanu Lagos misali. Ai kaga kana da alternative ko kana da zaɓi. Wato in wannan ya kiya sai ka koma wannan, in wannan ya kiya sai ka koma wannan, in wannan ya kiya sai ka koma wannan. To a wannan tsarin ƙasar da muke rayuwa a ciki da wannan zaman da muke a ciki, idan za a yi ma mutum tambaya, ko da ma shi sarki ne misali, ana cewa sarki uban kowa, to ko da sarki ne, kuma ko da shi gwamna ne, kuma ko da shi shugaban ƙasa ne, kuma ko da shi minista ne, da kuma me position ɗinsa da makamansa a cikin nizamin, in ka tambaye shi sai ka ce to wannan nizamin ga dukkan alamu ya samu matsala, ranka yake menene alternative? Me zai ce maka? Ina tambaya. Idan ka ce wannan nizamin yanzu ya samu matsala, menene musayansa, menene makwafinsa, me ya kamata a yi sai komai ya zama daidai ya gyaru? Me zai ce maka? Ba ya da amsa, ba ya da amsa. Abinda zai ce maka shine, la'alla abinda zai ce maka shine kowa ya gyara kansa sai abubuwa su gyaru. Wannan ba amsa ba ce. Ko kowa ya gyara kansa sai abubuwa su gyaru, ko kuma ya ce maka mu yi kishin ƙasa ne, in muka yi kishin ƙasa to sai ƙasa sai ta gyaru. Wannan duk ba amsa ba ce. Tunda mun yi ittifaki da ranka ya daɗe da mu talakawa, duk mun yi ittifaki akan cewa wannan nizamin, wannan system din, wannan tsarin is corrupted, ya lalace, baya aiki, baya aiki har akan kansa. Kuma ma in za a inganta shi, al misali a ce a gina masa manya-manyan makarantu, a cika shi da ɗalibai, a ba da kuɗaɗe, a ƙirƙiro ayyukan yi, to irin shi zai haifar kuma. Idan maciji ya yi ƙwayen yanke kai, me zai haifar? Maciji ƙwaye in ya ƙwai ya haifa, sai ya haifi kadangai, ko ya haifi jaba, ko ya haifi kulba, ko In maciji ya kwai kyankyashe, me zai haifar? In wannan nizamin ya samar da waɗansu mutane, suwa zai samar? Irinsa. To in haka ne, yaushe za a gyara? Ba rana ba lokaci. A taƙaice, a gurguje, a wannan nukura ɗin mai tsawo da yawa, yanke ƙauna daga wannan nizamin shi ya haifar da wannan yunƙurin na kawo gyara. To amma tun da ba mu iya canza nizamin nan, kuma mun shiga ciki za mu lalace, to me kamata mu yi? Abin da ya kamata yi shine sai mu ga cewa to menene badi, menene alternative, menene musaya, mu sai mu kama wannan abu, sai mu fara daga zero. Kuma abin da aka yi bisa hikima da basira da hangen nesa da Allah ta'ala ya ba su malam, sai zama an fara daga zero. Aka fara kira cewa abin da ya kamata shine mu koma ma addinin, domin shi addini an jaraba, an jaraba shi, an jaraba addini. Ya yi aiki a Madina, ya yi aiki a Misra, ya yi aiki a Baghdad, ya yi aiki a Marrakesh, ya yi aiki a Tunis, ya yi aiki a Nigeria da arewa nan lokacin daular Usman ɗan Fodiyo. Yanzu haka yana aiki a Iran, ya yi aiki a India, ya yi aiki a Pakistan, ya yi aiki a wurare daban-daban daban-daban daban wanda ba su kirguwa. Addinin nan ya yi aiki, an gani aikace. Illa dai kawai al'ummar musulmi sun tsinci kansu cikin wani ibtila'i daga Allah ta'ala sakamakon wasu kurakurai da wasu suka yi. Sai al'ummar musulmi suka abin da suka ce a hannunsu, saboda haka suka koma yan kwaraka, suka zama yan kallo yanzu. Gaskiyar magana, ya yi aiki a Turkiya da ma kafa daula, ya ma mallaki duniyar nan ma baki ɗaya, duniyar lokacinsa, ya mallaki duniyar lokacinsa. Saboda haka shi ba wani abu ne da ake da shakku a kansa ko ake da cewa a jaraba a gani in bai ba a sake. Shi baya bukatan wannan. Shi perfect, tabbataccen abu ne saboda ya gangaro daga mahalicin mutane da kowa da komi. Saboda haka ba magana try and error, ba magana a gwada in bai ba a gyara, in bai ba a sake, ba magana in ana yin ci a ci yanzu ina alternative, babu. Tanzilun min hakimin hamid. Saboda haka sai zama na wannan shine alternative na al'umma, mu gare mu shine alternative. Ta yi wa mutane kila halin da suka samu kansu cikin wahala su ga cewa idan mutum PDP ta matsa masa ko ta ba shi wahala zai koma APC, shine alternative ɗinsa. Ko yanzu kuma in ya ji APC ta cije shi, to kuma zai tsalle ya mance abin da PDP ta sai koma cikin ta. Da wannan alternative ne? Ba alternative ba ne wannan. Wannan ruɗu ne, rashin hankali ne, domin ba a cizon mumini a rami sau biyu. Mugu ya cije ka ya sake cizon ka kuma sannan ka koma mashi cije ka. Wannan rashin hankali. To na suna iya fito da wani sabon alternative. Misali, wasu mutane su fito daga nan cikin PDP, wasu su fito daga APC, sai su zo su yi wani gungu nan, sai su kafa wata sabuwar jam'iyya. Sai a ce yayi ai gashi nan an samu alternative. In ka shiga da something abu guda ne. Wayannan dai na nan na PDP da ka guda ka koma APC, su ne kuma yanzu da suka dame ka, suka ciro nan, suka ciro nan, suka haɗu suka yi wannan. Sai ka koma ciki. Me za ka gani? Nafsu shay. Nafsu shay abin da za ka gani kenan. To yaushe za a samu alternative kenan? Ba rana ba lokaci. To yaushe wannan design zai daidai, kowa ya ji daɗi, kowa ya zama ya ci arzikin Allah, ya bauta ma Allah, ya koma wurin Allah, ya samu zakan? Ko yaushe za a samu wannan? Ba rana ba lokaci. Duk mutumin da ya zauna ya jira wannan nizamin ya masa, gyara masa komai, ya masa daidai, wawa ne, mahaukaci, bai kuma san inda kansa ke ciwo ba, bai ma san tarihin duniya ba. Kuma shi yanzu yana rayuwa kila shekara 100 ko 200 bayan tunaninsa da shekara 200 ne ko 300 kuma ba. Domin duk duniyar da ake ciki yanzu Duk mutanen da suka ji matsi motsi suke, duk mutanen da suka takura motsa suke. Yau aka gama muzaharori a Iraki, kwana 3 ana yi saboda ba aikin yi, kuma mutane na fama da matsin rayuwa. Kawai suka yi kura, mutane 70 suka yi shahada wurin neman tuwo, gyaran tuwo. To amma dai yau ta ɗan lafa, kuma yanzu ana nan ana ta ƙoƙari da za a ga za a samu da tuwon cikin sauƙi. Mutanen Sudan da burodi ya tsada da suka yunkura a wata 6 suna yi, ba su zauna ba sai da tuwon ya sa, sai da komai ya lafa. So aka samu sauri da canji, sannan sai mutane suka rasu. Soja suka zo suka amshe gwamnati, suka ce ba mu da soja ba sai soja sun tafi, sai da soja suka tafi, amma suna nan bayan fage sun ɗan ɓoye. Algeria ma yanzu ana nan fafatawa, sun ce dole kowa ya tafi kawai, duk tsohon hannu ya tafi kawai, sabon hannu suke buƙata. Tunisia ma ana nan ana ta rigima. To duk duniya abin da ake kenan. Saboda haka kai in kai mutumin ƙasar nan, in ƙasar na kana saurare da ranan da za a samu sauƙi komi yayi daidai, kai wawa ne. Domin duniya yanzu ba ita ake ba, haka ake yayi ba. Masar ma kwanan nan sun motsa, cikin satin nan da ya gabata Masar ma sun motsa, sun ce abubuwa sun yi. Amma ka ga gine-gine, dogayen gine-gine da makarantu, tituna ba kura ba ƙasa ba kwata, mutane dardar, ga kasuwanni, ga wani, ga motoci na alfarma suna yawo, ga kaza ga kaza. Amma ana tafiya ta neman magani, ana tafiya neman ilimi daga nan, ana tafiya komi da kasuwanci da komi, amma suna ganin abubuwa ba su tafiya mafi yadda ya kamata. Saboda haka motsi suke. To kai ka zauna nan ka jira, kai wawa ne. To mu ba muna cewa, ba muna kira ne mutane su fito su yi bore irin wancan ba na neman tuwo, ba abin da muke cewa kenan. Ba fito a yi boran neman tuwo ba ne ko abubuwa sun wahala. Abin da muke cewa shi ne akwai wahala duniyar nan, amma ta lahira ta fi ta. To ya za mu in za mu wahala, mu wahala wadda Allah ya yarda da irin wannan wahala din, sannan mu koma mu ji daɗin lahira. In Allah ya ga dama kuma mu ma ji daɗin duniyar ma. Abin da muke cewa kuma ba wanda zai baka wannan sai addini. Ta hanyar addini ne kawai za ka samu wannan, ka samu sakina a duniya, ka samu natsuwa, ka samu kana'a, sannan ka koma lahira ka samu lada wurin Allah, ka samu aljanna kai kwanciya ka huta. Addini ne kawai. Amma nan mutum ya samu ko ya samu, in bai samu ko bai samu. In yi rigima tuwo, yanzu wanda aka kashe su suna neman tuwon nan, to shikenan fa, shikenan fa, shikenan. Kana ji in suka je lahira sai a ce ga ladan neman tuwonka, ga ladan neman tuwo. To ku ne wanda kuka yi boran neman tuwo? Eh, to ga ladan neman tuwo. Ina wace ce aljannan masu fafutukan tuwo? Akwai? Ni ban san da ba. Amma akwai aljanna ga masu fafutukan addini ko babu? Akwai aljanna. To abin da muke fafutuka ke. Saboda haka in ma za mu sha wahala, tunda Allah ta'ala ya halicci ɗan adam dan ya wahala, khuliqal insanu fi kabad, an halicci mutum cikin wahala, amma cikin wahala za a ce shi. Saboda haka cikin wahala zai rayu, kuma cikin wahala zai gama abinsa, sannan ya koma wurin. La tarkabunna tabaqan an tabaq, ku hau wannan ku gangara, ku hau wannan ku gangara, har ku gangare shi kenan. To mun yarda da wannan, mun yarda da mu sha wahala, amma mai wata ke da lada, wadda Allah ke so a yi, wadda Allah ya shata, to ita muke so. Ba ta neman tuwo ba. Saboda ba muna cewa ne mutane yanzu tun da tuwo ya yi wahala, matsala ta mamaye mutane, duk a fito akan titi a ta kashe mutane neman tuwo, mu ce haka nan ba. Wannan wanda ya saka zaɓen mukan suna ganin shine mafita, wannan ya rage wajen su. Amma mu abin da muke cewa shine addini shine rayuwa muhimmiya wadda Allah ke so ɗan adam ya rayu a kai, sannan ya koma ma Allah da addini, sai Allah ya ba shi kyakkyawan sakamako. Saboda haka duk wahalar da zai daidai wannan tsukin daga rayuwarsa da gwagwarmayarsa da abin ɗinsa mai lada ce. Zalika bi annahum la yusibuhum zama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillah wala yata'una mawdi'an yaghizul kuffara wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun salih. Bayan da za a yi cikin gwagwarmayan addini nasab wahala, dan duk tun sai ake nan zaune duk an gaji. Wannan wahala tana nan cikin mizani, in ji Allah ta'ala. Zalika bi annahum nasabu.
Wahala ko yunwa ko kishi ko gajiya ba za su samu mutum ba face yana cikin mizanin sana aikin alheri Allah ya rubuta mishi. Kaji wahala da Allah ke so a yi mai lada ke zalika la yusibu nasabu wala wasabu. Haka kuma ba za su ji yunwa ba ko su ji kishirwa face yana cikin mizani Allah ya rubuta. Wala yaqauna wadiyan wala yaqauna mawdi'an yazizu al-kuffara wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum fi amr salih. Haka kuma inda za su ratsa inda makiya ba su so za a rubuta lada. Ba za duk wani abin da za su yi wanda zai ba makiya haushi to kuma yana na rubuta cikin lada. To wahala kenan, wannan ita ce wahala mai lasisi. To muna son ne mu wahala wahala mai lasisi, ba wahalar da ba ta da lasisi ba, ba kuma ta da sakamako. Wahala mai lasisi mai kuma sakamako, to ita muke so mu yi, ita muka zaɓi mu. Saboda haka mu a wurinmu alternative badi musayan wannan mummunan tsarin da ya maida mu haka shi ne addinin, shi ne badi, shi ne musaya. Saboda yana da kyau su matasa su fahimci wannan da kyau, saboda su ya zama cikin kwakwalwarsu da tunaninsu. Za su suna shan wahala kuma za su sha wata nan gaba. To amma akan wannan tafarki ne, ba neman tuwo ne, ba wahala mu ba ta neman tuwo ba ce, ya wuce maganar wahalar mu ta wuce ta neman tuwo, ta wuce neman mukami, ta wuce neman matsayi. Wahalar mu ta wuce duk abin da wani ke tunani. Wahala muke yi da hujja da nafsi na alkur'ani mai girma da hadisi da sira. Wannan ke wannan shi ya kai mu ga cewa ɗaukar wannan mataki da ɗaukar wannan matsaya shi ya sanya mutane suke ganin mu a matsayin masu faɗa da gwamnati ko masu faɗa da hukuma. Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, ba muna faɗa da gwamnati ba ne, ba muna faɗa da hukuma ba ne, gwamnati ke faɗa da mu. Don galibi abin da mutane suke ce mana ke, ga sunan su ne masu faɗa da gwamnati. Abin da suke ce mana kenan, ba mu ne muke faɗa da gwamnati ba, gwamnati ce suke faɗa da mu. Ko ba lura ba? A fikira da tafiya irin wannan akwai abin da ake ce ma qabulul amril waqa. Qabulul amril waqa. Mutum ya karɓi abin da yake wajibi, amma lokacin da ka karɓi abin da yake wajibi, wajibi shine reality. Ka karɓi abin da shine reality, amma ba yana nufin sadda ka karɓi wannan reality din ba kuma sai ka aje principle ɗin. Ba tana da principle. Principle ɗinmu shine tabbata addini, tabbatuwar addini a doron ƙasa shine principle ɗinmu. To ba kuma dan mun yadda da wajibi ba sai mu bar principle, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Kuma shi ma wannan sunna Allah ce, haka Allah ta'ala ya tsara. Yusuf alaihi salatu wassalam, Annabi Yusuf alaihi salam ya karɓi amrul waƙa. Annabi Yusuf alaihi salam da aka kama shi, aka saida shi a matsayin bawa, aka kai shi gidan sarki yana bauta. Ya yarda shi bawan sarki ne, amma ya karɓa, ɗauko mana ruwa, ɗauko abinci, je ka kaza wa ita sauran, amma ya karɓi amrul waƙa. Annabi Yusuf ya rayu da gumaka, yana kallo ana bautar gumaka, ana aiken shi ɗauko ruwa ya je kaza da sauran. Ya yi at-taslimu lil amr waqa. Mummunan tsari, mushrikin tsari na jahiliya, amma Yusuf ya sallama. Amma a lokaci guda kuma principle ɗinsa bai sauka daga principle ɗinsa ba. Hatta da yana gidan yari ana yana garkame, ya sahibai sijin a arbabun min dulla khairun am illahu al-wahid al-qahhar, am arbabun mutafarriquna khairun am illahu al-wahid al-qahhar. Ya ku abokan zama na gidan yari, gidan yari ba, ya ku abokan zama na gidan yari, Iyayen giji daban-daban, alloli daban-daban su ake gwama su ana shirka, su suka fi koko Allah kwara ɗaya wanda shi ne yake kira zuwa gare shi? Wato yana gidan yari amma yana kira zuwa ga Allah ta'ala. Wato bai bar principal ɗinsa ba, amma ya karɓi amur da. Na'am, mu ma abin da muke, abin da ke muka samu kanmu a ciki. Musa alaihi salatu wassalam ba ya zauna gidan Fir'auna ba? Musa ai ba sai da ya bar gidan Fir'auna ba ne ya zama shiryayye. Dama shi shiryayye ne, Allah ya yi shiryayye, ma'asumi ne tun yana jariri. Wannan shine aqidar Shi'a, annabawa masumai ne tun suna jariransu, masumai ne. Amma ya hau dokin Fir'auna, ya yi kilisa, ya kai ya kawo, ya ci abincin Fir'auna, ya sa an ya sa an bari. Amma ya yarda da Fir'auna, ya yarda da Fir'aunanci. Aha, shi ake cewa at-taslimu lil amr al-waqi. Shi ne abin da ya same mu kenan. Muna cikin nizamin da bai gamshe mu ba, nizamin da ba mu yarda da shi ba, amma mun karɓi amr al-waqi. Ƴaƴanmu na makarantar boko, waɗansu suna nan suna aikin gwamnati, muna zuwa asibiti, muna katin ɗan ƙasa, muna lasisi, muna duti na mota, muna takardun mallakar gida. Nan inda muke zannan nan yana takardun mallaka. Filin ma yana da shaidan kotu, wata shaida an sai filin, takardar na ginin ma akwai sketch ɗin shi da zanensa a kota, suka ba da izini a je a gina. Wani shi ake ce masa at-taslimu lil amri al-waqi, ko ba? Amma ba yana nufin sai mu bar principle din mu ba, shine tabbata addini, saboda muna moran abubuwan da gwamnati take, ko ta shimfiɗa hanya ko ta yi wani. So sannan kuma ba muna ba da gwamnati muke faɗa ba. Yanzu yankan takardun mota ko yankan lasisi ko zuwa asibiti da karatun boko da aiki a cikin gwamnati, wannan shi ke nuna kana faɗa da gwamnati, kana yaƙar gwamnati kenan. Wannan shi ke nuna kai makiyin gwamnati ne, kana faɗa da gwamnati kenan, ko kuwa? Sannan a lokaci guda, ta hannu guda kuma, ita gwamnatin ba wani abin da muke amfana da ita gare shi. Me kake amfana? Wannan ya faɗi man abin da yake amfana jikin gwamnati kwara ɗaya ba sauran. Wani ya gaya mani. Ilimi sai kake ko private ko ka je ka registration ka biya. Asibiti sai kake, sai ka biya kuɗin ganin likita, sai an rubuta magani, sai ka je ka saya. Ko hanya da aka shimfiɗa sai ka sayi lasisi. In ka isa ka hau mota ba duci ba lasi ba takardun mota ka tafi inda kake so, zai yiwu? To kuɗin da ake karɓa dan a baka wannan takardun ya sunan su? Sadaka aka karɓa ko in baki? Kuma kai kyauta ka ba da ko in baki? Ka sai hanya ne. An sai da ka sai hanya ne. In ba haka ba yanzu za ka sai hanya a yi maka taron ka kasa yi tun da wuri. Ka yanka yanzu kuma a yi maka taron ka kasa ya tun shekaran jiya. Har sai da kabari suka kage sannan. Hanya saye kake, ruwa saye kake, asibiti saye kake. Bil hasali ma kamar mu in muka ce kamar tsaro, to gaskiyar magana mu dai Allah ke tsare da mu. Bil hasil ma gwamnatin ke kashe mu. Kwanan nan ta zo ta kashe mana ko? Ranar Ashura ba ta zo ta kashe mu ba? Ta kashe wasu ƴan uwan mu a wasu wurare. Kaga mu amfana ta muke ita ke kashe mu. Ba maganar ta ba mu tsaro ba ne, maganar ta kashe mu ne. Yanzu ma tana neman mu ta kashe mu. Ka gaya mana inda take da amfani gare mu. Wani abu ne ƙwaya guda take maka? To tambaya, idan ya zama na tunda an ce wannan cuɗe ni in cuɗe ka, idan ya zama na ba abin da kake karuwa da shi da gare ka, ba ta amfana da kai da komai, sai kace kai ma ba ka bin ta, ka yi laifi?
Da inda za a ci kayi da sai dai mutum shi azzalumi ne. Ba abin da take baka, haka yadda take ta gankan nan haka take ganin ka zai bil hasil ma cikin ka take kafa. Sai ka ce tun da ba a amfanar da ni da komai, ni ma ba ni bin. To ɗaya da ɗaya an yi wanwan. Eh mana, ba kawai abin da suke ce ma good governing ba, good governing daga cikin rukunan abin da ya hau kan gwamnati akwai good governing, kyakkyawan gudanarwa. A ɗauki wanda ya dace a kai shi inda ya dace, ba a ɗauki ɗan wata ƙabila a dan ma wata, ko a ɗauki wani mai aikin lafiya a kai shi gidan gona, ko wani gidan gona a kai shi asibiti, ko wannan ba good governing ba ne. Akwai security, a baka tsaro. Akwai welfare, a tsatsara maka abubuwan da za ka samu sauƙin samun rayuwa, a inganta maka hanyoyi, a inganta maka kasuwanni, a inganta maka kamfanoni, a inganta maka wasu abubuwa wanda za ka motsi kaɗan za ka samu. Sannan cikin tattalin arziki kana da kaso, ana iya cewa kowane ɗan ƙasa yana iya samun dala kaza a shekara. Amma dala nawa kake samu a shekara cikin kuɗin ƙasa? Nan ba ɗaukowa za a miƙa maka ba, amma an tsara maka hanyoyin da wannan abin zai iya shigo maka, ko ta hanyar aiki, ko ta hanyar sana'a, ko ta hanyar kamfanoni, ko ta wani dalili. Akwai welfare, akwai good governance, akwai security, akwai tsaro, akwai kuma abin da ya shafi economy, tattalin arziki. In gwamnati ta so yana abubuwa guda huɗu, to ba ta da legitimacy na a yi mata biyayya, ba ta da shar'iyya, ba ta da dalili da za a bi ta. Ba security, ba welfare, ruwan famfo, wutar lantarki, hanya, wane ne wane, asibiti, waye da sauransu, duk babu. Ba tsaro, ba tattalin arziki, ga kuma mummunan gudanarwa. An ɗauko wanda bai dace ba an dankara shi a wani, ko an ɗauko ɗan wata kabila an dankara, ko ɗan wani addini an dankara akan ɗan wani addini. Haka mummunan gudanarwa, to ba ta da haƙƙin a mata biyayya, ba ta da wannan haƙƙi. To shi kenan, ba dai mu ne muke faɗa da gwamnati ba, gwamnati ce take faɗa da mu. Bil hasil ma akasi ne, mu ke amfana ta. Mu kuma muna yin wannan ne tasliman lil waqi', tasliman lil waqi'. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ci kasuwa a Makka, ya yi fatauci, ya ɗauki kaya ya kai Sham, ya sau kaya ya dawo da su, tare da cewa wa'annan kasuwannin dukkan su ba wanda ke bisa shari'a. Amma manzo Allah bai taslimi, bai ya yi taslimu lil amr waqi', amma bai saki principle ɗinsa ba na ƙoƙarin kawo gyara da shimfiɗa addini, kuma har sai da hakan ta faru sannan. Wannan shine abin da ya hau kanmu, kuma shine abin da muke at-taslimu lil amr al waqi'. Ba yana nufin in muna aikin gwamnati ba mun zama mabiya gwamnati. Ba yana nufin in muna zuwa asibiti ko muna yanka takardu ko muna bin titi ko muna waje shikenan yanzu mun zama talakawa wanda da yaranta. Ba haka ba, wannan ba haka yake nufi. Wannan shi ake ce mashi saboda ba da za a yi yanzu nan da la'asar ɗin nan yanzu da malikan nan da rana da ce dare ne zai yiwu? Ba za a ce babu gwamnati ba ta tana nan, sai dai ba ita ce Allah ya yarda da ita ba. Akwai ta tana nan, akwai gidan yari, akwai wannan alkali, akwai soja, akwai ɗan sanda, akwai ma'aikatan ilimi, akwai ta lafiya, akwai kaza, akwai wa ba su ne gwamnati ba. To akwai suna nan, ba ka ruwan idan ka ce babu ba, amma su ne Allah ya yarda da su. Kuma shi irin wannan nizami shi ne Allah ya yarda a bi nizamin da gare wannan system din gare nizamin masu bautar gunki ya fi shi. Domin mai bautar gunki yana ganin ubangijinsa gabansa, ko ya sassaka ko wani dutse ko wani aljani da yake itiƙadi cikin zuciyarsa, ko wani rafi ko wani abu mai kama da haka, yana ganin abunsa gabansa. Saboda haka yana jin tsoron fushinsa, yana fatan samun alkhairinsa, har ma ne mai yanke yanke don ya yarda da shi, yana kuma ƙoƙarin kada ya fusata shi, don yana ganin in ya fusata shi wani abu zai faru.
Amma wannan nizamin da ke gudanar da ƙasar nan, shi ya ma wuce mushriki. Yana da Ubangiji, yana da abin da yake bauta mawa? Ba bai yadda da Allah ba mahalicci, bai yadda da annabawa ba, bai yadda da littafin da saukakkun littattafai ba, bai yadda hatta ma mai bautar gumakan din ma bai yadda da abin da yake ba, bai yadda da gunkinsa ba. Kai da kai da gunki, kai kai da gunki, kai da kai da musulunci, kai kai da musulmi ne, kai da kai kai da kirista ne, kai ne kirista. Amma shi haka ne yake dinkinsa ba, amma san kowane iri ba ne. In ka ce masa ba ma guje, ka zalunci maguzawa, don maguzawa suna da uwar gona da suke bauta, suna da tsumburbura, suna da dodo, suna da wasu, suna da gumaka. Saboda haka cikin sauƙi kana iya ce mashi wannan gunkin naka kaji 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 kaji, shi ma fa halittar Allah ne, ba ka gani daga itace ka bambaro shi, wannan ba ka gani daga dutse ka samo shi, aljani shi kuma halittar Allah ne, kaza kaza. Wannan nizamin me zaka gaya mashi yadda? Bai yin abu don ya samu lada, bai gudun zunubi, bai da lahira, bai da wuta, bai da aljanna, bai da akwai mala'ika ba, bai da akwai annabi ba. Allah kai ka yarda da shi, kai ka yarda da shi, shi bai da akwai Allah ba, bai da akwai kiyama ba, bai da akwai hisabi ba. Shi wannan nizamin da muke zaune cikin shi haka yake, ɗabi'an sa ke. Saboda haka gara ba magujan, gara maguzawa, gara gwamnatin Thailand, kun san gwamnatin Thailand suke bin addinin Buddha, ko mutanen China ko abin nan, addinin Buddha suke, ga kuma na bila adadin. To gara su, don suna da abin da suke jin tsoron fushinsa, suna fatan alkhairinsa. Amma wannan nizamin da muke rayuwa cikin wannan ba da shi, ba da abin da yake tsoro, ba da abin da yake fata, ba abin da yake so, kawai ba a ma san kan gadansa ba. To shi kenan mutum masa shaidanci ko? To shi kenan, wannan kenan. Sannan shi'arat na shi nizamin, shi'arat shi ne slogans, taken nizamin, taken da nizamin ya tsoro a kansu. Tauhidin ƙasa. Ba muna tauhidi ba? Ai muna da kalmomin kalmar shahada ko da tauhidi wanda komi akai aka gina. To su ma suna da nasu tauhidin. In akwai kujeran gwamna ko shugaban kasa, za ka ga wani katon tambari na katon tambari da dawakai sun sa kafafunsu haka da wata katuwar garkuwa. Me ake ce masa? Shi wannan abu coat of arms. To in ka duba kasan shi za ka ga sun yi rubutu. To wannan fa shine tauhidi, tauhidin kenan wannan rubutun. Suka ce mashi mene? Unity ko? Unity and faith, peace and progressive. Tauhidin kenan. Wato kai kana rayuwa ne don wa'annan abubuwan guda huɗu. Kamar yadda musulmi ke rayuwa akan kalmar shahada. Sai da yake in ya bar kalmar shahada ya fita musulunci. In kai inkarin ɗaya daga cikin waɗannan hudun ko ka kawo masa cikas, ka yi rida daga ƙasa. Ka zama mambuzi. Unity, dole ka yi da abu kawai a dunkule. Da kare, da kura, da zaki, da biri, duk a haɗu kawai. Unity. Na'am, mu ba ma kyaman unity, muna ma kira zuwa ga unity. Muna ma kira zuwa ga. Amma mene Allah ce? Wa ta'awanu 'alal birri wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. To mu namu kenan. Amma unity akan me? Mu haɗu akan me? Unity. To sannan daga shekarun da Bature ya tafi ya ce ya ba da mulki zuwa yanzu, an samu unity din? Ina unity yake? Har yanzu sunan ɗan arewa ɗan arewa, sunan Hausa Fulani Hausa Fulani, sunan Igbo Igbo, sunan Yoruba Yoruba, sunan Kaje Kaje, sunan Babarbare Babarbare. Har yanzu akwai wani abu da ake ce ma kudu, akwai arewa, akwai South South, akwai South East, akwai Western, akwai Eastern, akwai, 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 akwai. Haka ne ko ba haka ba ne? To ina unity?
Menene unity? Wanne ɗan kudu ne zai zo gina maka jami'o'i a nan arewa ko ya haƙo maka man fetur? Wani ɗan arewa ne zai tafi kudu ya gina musu matatu, ya musu kaza, ya musu kaza? Wani ɗan yamma ne zai zo zai je kudancin ƙasar nan inda Ibo suke ya masu abin da zai yi garinsu? Wani ɗan kudu zai ji abin da zai magarinsu ya zo ya manan garin? Ina unity yake? Akwai unity aka yaƙin basasa? Ai an yaƙin basasa ko? Kowa ya san gidan ubansa. Ina unity yake? Ba unity. Ba unity. Har yanzu fafutukan shine ya za a yi a haɗa kai, haɗa kai. Shekara 59 ana son a haɗa kai. Har yanzu kan bai haɗu ba, ba kuma zai taɓa haɗuwa ba. Saboda bai da asasi, ba inda za a haɗu. In an haɗu a yi ne babu. Unity and faith. Sannan kuma dole ka zama mai imani, imani da ƙasa, imani da makomar ƙasa. Kai ɗan ƙasa ne kuma dole ka imani da manufofin ƙasa da waye da dole ka imani, ka imani da su, ka tsarkake zuciya, ka zama mukhlisi, mai ikhlasi, mai kodon ikhlasi, unity and faith. Har yanzu Kirista na ganin shi Kirista ne, Musulmi na ganin musulmi ne, Bayarabe na ganin shi Bayarabe ne, Ibo na ganin shi Ibo ne. Kowa ya ja daga, dama ke bai samu ba ne ya balle ko ya bayyana matsayinsa. Kowa dama yake jira, kowa ya haƙe yana jira, yana jira. In ba naka, me zai sa a samu IPOB, ƙungiyar Ibo? Me zai sa a samu Afenifere, ƙungiyar Yarbawa zalla? Ƙungiyar Yarbawa zalla ba kita, ƙungiyar Yarbawa zalla, ƙungiyar Ibo zalla. Nan ne dai mutanenmu da zukatansu suka mutu ba wata ƙungiya ba mai sunan ƙungiya. Saboda ba su da jagoranci, ba su da shugabanci. Manyan arewa kawai babban riga ce kawai ya sanya. Ranka ya daɗe yawa. Ranka ya daɗe. Ya shiga babban gida, ya auri mata, ya shiga babban mota, ya kulle. Ranka ya daɗe, zan da ko a yawa, watsa maka naira 50. Girman kenan. Girman kenan. Ba ruwan shi. To su ko suna da abin da suke ce ma ƙungiya. Kuma kowa ya yi lamfai na jiran ranar da zai ɓalle ya rabu da saura. Saboda na ganin shi ya fi cancanta, shi ne da abin nan genuine ɗin ɗan Najeriya. Genuine. Shi ne halartacce genuine. Ina unity? Ina faith? Ina imanin da Najeriya? Wayannan katafaran jami'o'i da makarantu da an samu, na ji suna ta magana ci gaba. Eh, an ci gaba sosai. Najeriya ta ci gaba. Don ta tara mutane, akwai jama'a ta cikin mutane. Yawan jama'a kan an ci gaba. Amma duk wani ɓangare an ci baya ne. Ka je jami'o'i ka gani. Amfanin ilimi gina ƙasa. To mu ilimin ƙasa nan yana rusa ƙasa ne. To, tambaya. Limamai ne suka ɓata ƙasar nan ko ladanai? Alarammomi ne suka ɓata ƙasar nan? Su wa suka mai da ƙasar nan da take? ‘Yan boko. Ne sheka. Domin amfanin bokon? Su wa suka sa mutane cikin halin kakanikayi? ‘Yan boko. Ko alarammomi ne? Limamai ne? Ladanai ne? Mamu ne? To wane ne ya mai da ƙasar nan yadda take? ‘Yan boko. To me amfanin bokon Najeriya? In yana da amfani wata ƙasa, nan din mun ga amfanin sa. To ina imani da ƙasa din? Unity and faith. Peace. Zaman lafiya. Ina ake zaune lafiya? A Aso Rock ba zaune lafiya ake ba. A da shugaban ƙasa ba ana zaune lafiya ba. Ballantana Batsari ko Ɗan Musa. Ballantana Maiduguri ko Taraba. Ballantana Zamfara. Duk zaune ake lafiya? Kuma me ma'anar zaman lafiya? Ma'anar zaman lafiya shine ba wata hayaniya, ba harbin bindiga, ba abin nan, duk ba wannan, duk babu. Ba akwai abin da ake cewa food security ba? Ba akwai security na abinci ba?
A tanadi abinci don kar a jinwa, saboda shi ma security ne, saboda in ba abinci za a samu insecurity. Ko? To, akwai yunwa, akwai talauci, akwai wahala, akwai tsoro, akwai musiba, akwai bala'i. Ina peace? Ana kai mu gwamna hari ko mataimakin gwamna hari, ana sace minista, ana sace 'ya'yan ministoci, ba na talakawa ma ake magana ba, ana sace 'ya'yan manya. Ta ina zama lafiya, ina peace? Mutane na jin yunwa, mai jin yunwa suka ce mahaukaci ne. Rasa yunwa ta gane kowa yunwa yake ji, da kake tsammanin zai faru? Insecurity. To shi tauhidin da ƙasar ta dogara gare shi baya aiki. Peace, to progress, ci gaba. Ci gaba aka je ina? Ci gaban mene? Mai haƙar rijiya yana ƙara ƙasa, yana cewa ya ci gaba, saura ta kai ta doruwa, sai kuma ƙara ƙasa yake. Ci gaban mai haƙar rijiya. To shi ne ci gaban da ƙasar nan take yi, ci gaban mai haƙar rijiya. Kullum ai ya kamata ne a cikin taken ƙasa, menene, of our heroes is never been. Yawa, aikin da magabatan mu suka yi ba zai lalace ba. To kullum yanzu aikin magabatan ake sha'awa, ana sha'awa ina ma Sardauna na nan, ina ma Tafawa Balewa na nan, ina ma lokacin Awolowo ne, ina lokacin kowa yanzu begensa Awolowo ba ya gina ba na baya su zo su yabe shi, a'a, na baya yake yabo, ina ma su dawo ko a dawo wancan lokacin. An nake ce ma yan siyasa su riƙe wannan formula ɗin, in sun zo kankan su ce jama'a ku zaɓe mu za mu maida ku baya. To ina jin in dai mutum ya san bayan to zai zaɓe. Kamar mu da muka san bayan, in ka ce mana za a koma baya ba mu mamaki, mun san da gaske kake. Amma wani ce ku zaɓe mu za a ci gaba, za a ci gaba da sata da lalacewa, za a ci gaba da sace kuɗin ku, za a ci gaba da lalata ku, lalacewa za ta ci gaba. Ku zaɓe mu, lalacewa za ta ci gaba. Amma in suka ce za a koma baya, to mun san bayan akwai ruwan famfo, akwai wutar lantarki, akwai zama lafiya, akwai wadata, akwai sana'a, kowa na da aikin yi. In ka ɗauki masana'antun mu nan suna aiki. Masana'anta guda in ka ɗauka za ka ga mutane da ke cin abinci ƙarƙashin masana'anta. Ɗauki marana, an san wurin da ake rini, wasan rini ramu ne wanda ake zuba wannan ruwa ciki da shuni da sauransu. Wannan ramu na marana za ka iske mutane kamar mutum 15 ko 20 ko ma 50, kowa yana ta aikinsa, ana rini. To ka san yadda ake rinin? Akan zo da turmin farin yadi, ana ce masa zawaki. Akan zo da shi ne sai a yayyaga shi a matsayin kamar zani irin na mata, girman zani irin na mata za a yayyaga, sai a taimace da sai masa layi kamar haka, sai a tsinke nan, sai da tsinke nan, sai kuma ya koma nan ya tsinke nan, sai kuma ya koma tsinke nan, duk sai ya tsinke zanen nan, sai a kai ma mai rini sai ya rina. In mai rini ya gama rina sai a kai ma mai farkewa, shi kuma aikin sa farkewa, fa sai kaga wani layi fari ya bayyana gwanin kyau. An san Kamfala, wani yadi Kamfala, to shi ne suka kwaikwaya suka mai da Kamfala. Wannan marinin da ake shi ne suka zo suka gani da suka kwaikwaya suka mai da shi Kamfala, shi yasa farar da tabo. To makasudi shine cewa wannan masana'anta na farko ta tsara mutuncin mutane. Ba su wannan masu rinin ba su da sana'a sai wannan rinin da ita suke ci da suke sha da suke iyalansu. Na biyu, masu ci ƙarƙashin su, mai ɗinke mai yin wannan lafin yana ci ƙarƙashin su, mai farkewa yana ci ƙarƙashin su, a lillinke ta a kai mabuga a buga ya laushi ka ganta tana kyalli yana ci ƙarƙashin su. Kamun sannan ma tukun masu sulu, masu kaɗi mata a cikin gida, su ma suna shaida, za su ga an ce sai kakarsa ta yanke saƙa, ma'ana sai ta tara saƙa mai yawan gaske ta wannan, sai a kai masaƙa. Masaƙa za su fashe zara su saƙa shi, a yi irin wannan lokacin da zawaci bai shigo ba kenan, sai a je a rina.
Sannan shi kan shi wurin kaɗi ɗin masu ci suna da yawa. Akwai wani abin da ake cewa gululu na mazari. Mazari shine abin da ake kaɗin da shi. Ina kwatanta muku saboda ku sani ba ne. Mazari shine ake kaɗawa, wani ɗan tsinke haka na itace wanda ake kaɗa. To sai a sa gululu. Gululu nan ƙasa ce ake murmura a huda ta. Mutane ke cin abinci wannan, wani aikin shi kenan wannan sana'a. Wannan gululun shi yake samarwa. Wani kuma aikin shi ya samar da wannan tsinken. Wani kuma aikin shi ya samar da kwandon da za a zuba audugan. Wani kuma aikin shi ya noma audugan a saya a zo a kaɗa. Wani kuma aikinsa shi ne ita in sai sulu din a kai kasuwa, shi kuma dillalin sulu ne da zare ya sayar. Wani kuma aikin shi ya rina. Wani kuma aikin shi ya kunki, wani aikin shi ya farki, wani aikin shi ya ɗauka ya kai kasuwa. Saboda haka a wannan masana'antar mutum wajen 1000 ke cin abinci a wannan masana'antar. ‘Ya'ya kuma su gaji iyayensu akan wannan, ba ko da ba jawabi. In ka dawo wurin gini haka nan, in ka dawo wurin noma haka nan, in ka dawo wurin kira haka nan, in ka dawo duk masana'antunmu suna aiki. Su ne suka taru suka mutu, yanzu muka koma ɗan kallo. An ci gaba ko an ci baya? Ina progress? Ina progress? Babu, ba progress. Wannan shine mutanen China suka alkinta, suka inganta, ya zama abin da China ta zama yanzu. Wannan shine mutanen Paris suka inganta ta zama Iran yanzu. Wannan shine mutanen Japan suka alkinta ta zama Japan yanzu. Duk kowane ƙasashe abin da suka gada ɗin nan shine suka muhimmantar, suka alkinta, ya zama yadda suka zama yanzu. Mu kuma muka zama mene? Progress. An ci gaba. An ci gaba da me? Da lalacewa. An ci gaba da komawa baya. Ka gani? Kaga wannan kenan. Kaga ina maganan ci gaba? Babu. In ma an ci gaba, an ci gaba da komawa baya ne da lalacewa, saboda har yanzu muna shauƙin wancan zamani. Saboda in ɗan siyasa yake a zaɓe shi a koma baya, to wannan baya yake nufi. Ruwan famfo bai katsewa, wutar lantarki ba ta ɗaukewa. In kai noma kuma gwamnati ta saya, a yi dala, a biya ka kuɗin ka je ka yi hidimarka. Komai sai a ce a bari sai da kaka, aure a sai da kaka, gini sai da kaka, za a yi kaza sai da kaka. Saboda kaka in ta yi akwai komai yana zama daidai. Mutum sannan zai sabon keke, sannan zai rufin kwano, sannan zai sai gida, sannan zai da sauran. Yanzu ma an san kaka ta yi ma wai? Ana akwai kaka yanzu ma? To kun ga wannan shi'ara din take ko tauhidin ƙasa ya faɗi ƙasa. Tauhidi ya faɗi. Ba tauhidi, ba unity, ba faith, ba peace, ba progress. To wa'annan shugabannin da ke zanne kan wannan kujerun da ke da wannan tambarin, aikin me suke kenan? Aikin banza, aikin wofi. Suna aikin mene? Sun kasa tabbatar da abin da suke aiki a kansa, abin da suke imani da kansa ya ƙi tabbatuwa. Shekara 59 ya ƙi tabbatuwa, ya ƙi samuwa. Shekara 59. Wannan ya kama can, wannan ya kama, wannan ya kama, har yau ya ƙi samuwa. To shine zaka zauna ka jira kai, ka jira mene kai? Zaka jira mene? Ka mutu daga tsaye ko? Ka mutu tsaye. To, a wannan tafiya da wannan gwagwarmaya, dole akwai abin da ake ci, abin da ke fuskantar ma'abota irin wannan yunkuri na tsayuwa da kansu. Tunda mu mun ce alternative, mu mun ɗauki alternative, mu muna da musaya. Wannan abin da ya lalace domin muna da mamadinsa, muna da abin da ya fi shi, shine addinin. Kuma a lokaci guda ba mu dan kara ma kowa sai yayi ba, ba mu ce sai wani yayi namu ba, kuma ba mu ce sai wani ya bar nasa ba. Ba wannan cikin tafiyar nan, ba magana kirsa samu wani sai yayi, ba magana ta hana wani yana, babu wannan magana cikin wannan tafiya. Tafiya ce da mu ne muke yi, in ma har muna da wanda za mu kira ya zo, to shi ma an ba mu yadda za mu kira. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Za mu kira mutane da hikima da kyakkyawan wa'azi, kyakkyawar mu'amala, kyakkyawan da daɗar magana, Tausayi, rahama, jin kai, kula, nasiha, haƙuri da irin wa'annan abubuwa. In kuma za mu yi wa'azi, mun san wani kalmomi za mu faɗa, me kuma za mu faɗa mutane su zo, ba me za mu faɗa mutane su gudu ba. Wani aiki za mu yi mutane su zo, ba wani aiki za mutane su gudu ba. In muka yi aikin da mutane za su gudu, mun zama sabbi an sabilillahi. Amma in muka yi aikin da mutane suka zo, mun yi da'awa ilan lahi, ko ba lura ba? Wannan kenan. To sai abu na ƙarshe wanda ya kamata mu lura shi, cewa idan muka tsayu akan wannan tafarki, to mu sani fa yawmun lakum ne wa yawmun alaikum, yawmun lakum wa yawmun alaikum. Wannan wata rana ku ke sama, wata rana ana sama. Wannan dole mai da wannan. Wannan waƙi ne na wannan addini da wannan tafiya. Ba yana nufin kullum in kai mai izza ne to kullum kana nan cikin izza din ba, ba haka yake nufi ba. Wata rana zai za a waye gari ba ka da izza din, dan Allah ya jaraba ka. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidin minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum. Wannan dole mu san da wannan, mu san cewa akwai jarabawa ta kan iya zuwa. Akwai lokacin da za mu fito mu ce ga mun fito mu ne, kuma da dukkan ƙarfinmu mu ce ai mu ne, ai ga mu, ai muna cewa kaza ne, muna cewa kaza, mu gama mu shafe mu, kowa ya kama gaba. Akwai lokacin da za mu koyi wannan sunna addini kenan, sunnan wannan tafiyar kenan, sunnatar lahi allati qad khalat min qabl walan tajida li sunnati llahi tabdila. Ba canji, ba kauyi. Ba yana nufin kullum kai ne kake sama ba dan kana addini, ko ba yana nufin addinin ka ƙarya ba ne ko abin da kake ƙarya ne, ba haka yake nufi ba. Ba yana nufin in aka damfafe ko aka fi ƙarfin ka ko aka nuna maka wannan kasawa ka, ba yana nufin ƙarya ne ba, abin da kake ba gaskiya ba ne, gaskiya ne, amma sunna kenan. Bil hasil ma halin da muke ciki yanzu ba hali ba ne na rauni, hali ne na ƙarfi. Harkar nan halin da ke ciki na ƙarfi ne ko na rauni? Na ƙarfi ne, gaskiyar magana. Domin lokacin da take da rauni, wala Allah da DPO ake rigima, amma yanzu da shugaban ƙasa ake rigima. Shugaban ƙasa ake rigima da ɗan sanda ake aika kotu ya kamo mu, yanzu soja ake kawo. Ƙarfi ne wannan ko rauni? Alama ce ta ƙarfi, alama ce ta ƙarfi. Da tiya gas ake da kulki ake da kula ke, kun san lokacin da ɗan sanda ake da kulki, da kulki ake zuwa, yanzu da bindiga ake zuwa. Alama ce ta ƙarfi ko rauni? Alama ce ta ƙarfi. Ba muna da rauni ba ne, ƙarfi gare mu. Me yasa daga ofishin shugaban ƙasa ne ake yaƙar mu? Me yasa soja ke yaƙar mu? Me yasa kuma bayar ke? Me yasa ba a wadatu da tiya gas ba ko kulki? Me yasa ake sa harsashi? Me yasa ake karkashe mutane? Ƙarfin abin ne ya sanya su. Ba rauni gare mu ba, amma a haka dole mu yadda da abin da addinin mai tsara mana, dole mu yadda da sunnatan lahi tafi ta kanmu kamar tafi ta kan wa'anda suka gabace. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, wannan sunna ta gudana a kan kamar ta gudana a sauran annabawa da manzanni. Manzo Allah ya fita cikin dare yana kuya, ko bai haka nan ba? Manzo Allah ya shiga kogo ya ɓoye kwana 3. An yi ko ba ba? Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, har ma akwai aya, fa in uhsirtum famastaysara min al-hadi. Idan kun kama hanya za ku je aikin hajji sai aka tsare ku, to ku yanke hadayan ku, ku warware haraman, shikenan kun yi naku. Akwai ko babu wannan aya? Manzo Allah ya yi Hudaybiya ko bai Hudaybiya ba? Ya ce masahabbansu, za mu, Allah ya gwada mana yaman alƙawari kuma za mu shiga Makka mu yi aski, muhalliqina ru'us ko muqassiri, ko za su yi aski ko za su yi. Aka yi ta murna, yau shekarar muka zara mu da Makka, yau za mu je Makka, ashe za mu je Makka. Manzo Allah ya shirya, aka kama hanya, aka kama hanya zuwa Makka. Aka je Hudaybiya, tabirai suka ce aka fau Ba dai nan, ba dai wannan hanyar ba, ba dai bana ba, ba dai bana ba. Baɗin ma in za ku dawo ba dai da irin wannan kayan da ku wannan mun gan ku da shirin yaki, ba irin wannan shirin ba, sai dai ku zo takobi kawai, takobi kawai za ku zo da shi. To shi kenan, to shi kenan, to mun yadda, to mun yadda, tare da manzon Allah a ciki, to mun yadda, to a sa hannu, to a ta takarda, sai aka rubuta. Idan wani mutum ya baro Makka daga wannan yarjejeniya, in wani mutum ya baro Makka ya dawo Madina, za ku dawo mana da mutum, mun yarda. Idan mutumin da ke Madina yana musulmi ya bari ya koma Makka, ba za mu maido muku ba, mun yarda. Duk annabi ce an yarda. Wannan rauni ne ko ƙarfi? Mahallin ƙarfi ne, mahallin ƙarfi ne. Ai da ya kashe ake yi ana korar shi, yanzu an yarda a yi sa hannu a yarjejeniya da shi, idan shi ma gwamnatin ko ba ba. Mutumin da aka ba da lada a kawo kansa, kowa ma na iya kawo kansa. Yanzu kuma aka zo ana sa hannu akan yarjejeniya, mun yarda, kun yarda. Me wannan ke nufi? Ƙarfi ko rauni? Ƙarfi yake nufi. Amma a zahiri za ka kamar rauni ne. Saboda menene ya nuna maka kamar zahiri rauni ne? Shine sun kawo sharuɗa. Manzo Allah ya yi. Kuma ya ce maku shine mai gaskiya, Allah kuma ya gwada mashi gaskiya, za mu shiga Makka, kuma yanzu gashi ba shiga Makka. To, ya aka yi haka? Dole aka dawo, aka warware ihrami, aka yi wa duk aka dawo. Ana kan hanya kama aka Madina, Allah ya ce ya sauka mata inna fatahna laka fatahan mubina. Wannan abin da ya faru shine fatahan mubin. Manzon Allah da sahabban su aka shagaltu, manzon Allah ya yi ta rubutun wasiƙu, aka ta rubuta wasiƙu, aka aika ma sarkin Kisra, aka aika ma sarkin Misra, aka aika ma sarkin Sham, aka aika ma sarkin Rum, aka ta aika wasiƙu ga manyan mutane wanda da ba a samu wannan dama din ba. Sannan sahabbai suka tafi sha fita ƙauyuka da rugage da garuruwa da duk inda mutane suka je su iske su su yi musu da'awa. Cikin shekara guda mutanen Makka suka warware alƙawari. Manzo Allah ya ce ina mutanen nan, aka yi yunkuri da gangami, aka shiga Makka, suna ji suna gani, aka ɗauko makami suka fasa, suka ce kikiyar da ya fi ƙarfin hukumar da. Dole suna ji suna gani suka sallama, baya da suka iya. Sunnat Allah, sunna Allah ba ta canzawa. Ba kullum muna nan da ƙarfin mu, wata rana za a fi ƙarfin mu. Wata rana muna ji muna gani wata ba zai yiwa gare mu ba. Ba kuma wannan ba gazawa ba ne. Na ko ma menene Allah ta'ala ya kirawo manzo Allah da sahabban sai ce wa kuntum mustad'afina fil ard takhafuna ay yakhtafu Allah. Mustad'afin wanda aka danne ko aka raunana, aka raunana ku daga ba'af ne, rauni. Misalin mustad'afin wanda aka fi ƙarfin su shine kaman akwai maganin sauro da ake fesawa, da sunan shi shelter ko mobil ko shelter ko me nake kira shi dai wanda ake fesawa. To wannan abin da ke ciki wanda ake fesawa yana fitowa, to shine mustad'af, wato wanda aka fi ƙarfin sa. Da gaske wannan abin da ke ciki bai da ƙarfi, bai da ƙarfi. Ko da tsakiyar shi da kusa ka gani bai zai faru. Samu wani tsinke ko da tsakiyar saka gani yana da ƙarfi ko ba da ƙarfi, amma an fi ƙarfinsa, an danne shi, an kurɗa cikin gwangwani, an makure shi sai da ake zo da fito. Shi ne mustad'afuna. Wato annabi da sahabbai ba su da ƙarfi ba ne, su da ke tare da Allah ga imani, sannan a ce musu raunana, amma sunna kenan Allah ce kuntum mustad'afin, an danne ku, an fi ƙarfin ku. Kuntum mustad'awa kum Allah wa ayyadakum bi nasri. Allah ya ji da ku, sannan ya taimake ku da taimakon sa. Wa laqad nasarakum Allah bi Badr wa antum adilla. Ya taimake ku Badar kuna ɗan tsiraru. Ya taimake ku a Badar. Amma a Hunain fa, a Hunain lokacin da mutane suka ce lan nughlaba al-yawma min qilla, wanda daga cikin mutanen da suke tare da manzon Allah ya ce ko wane mutane kawai yau muna da yawa, yau waye sai wurin jaye mu, haba wane mutane, duk kowa sai da ya kai gida, wani ma sai da kwana ya dawo. Iz a'jabu kasrakum falan tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu ma thumma wallaytum mudbirin. Kuka tarwa mutum 10,000 wani abu suka tarwa.
Suka zuba a guje, wani ma sai da ya kwana garin su sannan ya sake dawo. Sai manzo Allah da shi da mutane a tsirarun da ba su wuce mutum takwas ba su dai kai 10 ba. Yana cewa ilayya ibadallah, ku taho ya ku bayan Allah, ana nabiyyu la kadhib ibn Abdul Muttalib, ku taho ya ku bayan Allah, ku taho, ku taho. Sai ɗan tsirarun mutane tare da shi. Wa tilkal ayyamu nudawuluha bainan nas, muna cancanza kwanukan nan ne tsakanin mutane. Wata rana mu ba ku nasara, wata rana mu ba makiyan ku dama. Wa tilkal ayyamu nudawuluha bainan, ba ko da yaushe da yake muke da izza ba. Wannan yana da kyau su ƴan gwagwarmaya su san wannan. Akwai lokacin da ba ya da iya, in dai zai samu annabi, zai samu sahabbai da wanda suka gabace gaba, abin da zai hada ba dai kai ba. Ko ba lura ba, Fir'auna da ya takura Musa da jama'ansa, wurin inda suke bauta din ma, inda suke bauta ma Allah dan aka je aka rurusa, da aka rusa inda ake bauta. Ne Allah ta'ala ce ij'alu buyutakum qiblatan wa aqimu salat. Ku mai da gidajen ku su zama nan ne wurin ibada. Ku dai ku tsaye da sallah, ku tsaye ku yi abin da nake so. Fir'auna ya halaka ko bai halaka ba? Lokaci ya yi kenan. Fir'auna ya zo ƙarshe. Wayannan da suka takura manzon Allah sun zo ƙarshe ko ba zo ƙarshe ba? Sun zo ƙarshe. Wanda suka taka Shehu, wanda suka takura Shehu Usman sun zo ƙarshe ko ba zo ƙarshe ba? Malam Abdullahi na cewa ibn nan ya shugaban mu, ya za mu yi mu ƙyale wannan muke, duba halin da muke ciki, ya kaza a ai kaza, ya ce da sauran lokaci, da sauran lokaci. Shehu Usman ya ce da sauran lokaci. Lokacin ya yi ko bai ba? An share makiya ko ba share su ba? Su haka ya kamata ya zama yan uwa suna addini da basira. A karanta tarihi, a karanta alqur'ani, a fahimci alqur'ani, a fahimci sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shi zai ba mu dama mu iya tafiya insha Allah, kamar yadda nake, me ke gaban mu, ina muka zo, me ke gaban mu. Yanzu inda muka zo nan shine mahallin da muka zo ke. Yanzu wannan mahallin da muke ciki shine mahallin wa kuntum mustad'afina. Mustad'afi, yanzu mahallin da muka zo kenan. Yanzu mun zo mahallin wa kuntum mustad'afina fil ard. Saboda reality ne. Ba da za a kawo idan ka ce ba abin da ke faruwa. Akwai abin da ke faruwa ko ba abin da ke faruwa? Akwai abin da ke faruwa. To ya za ka yi mu'amala da wannan abu? Ga shi nan, ga koyarwa na cikin Alƙur'ani, ga nan cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga nan cikin sira. Abin da ke faruwa ga nan cikin sira, waƙi wal amri ne. Ba wanda zai kula idanun sai ce yanzu tsakar dare ne ko kuma rana tsaka ne, bai isa ba. Za ka yi mu'amala da abu daidai yadda yake. So ba mu ba mu da ƙarfi ba ne, ba raunana ba ne, ba ragwaye ba ne, ba kuma mun sauka daga principle ɗinmu ko abin da muke kira zuwa gare shi ba ne. Amma wato al'amari ya farlanta mana mu tafi tare da yanayi, mai tafiya tare da yanayi. Wannan yanayi me yake buƙata? Wannan yanayi me yake buƙata? Wannan yanayi me yake buƙata? Wannan shine fiqhu da'awa, shi ake cewa fiqhu da'awa. Yan uwa su san fiqhu da'awa. Ana sa akwai fiqhu salati ko fiqhun sallah, ina sallah ke ɓaci, ina take gyaruwa, ina za a yi mata kaza, ina za a yi kabili, ina za a yi ba'adi, ko ba akwai wannan ba? Da'awa mana da fiqhu. Fiqhun kira zuwa ga Allah. Yaushe za mu ce ga mu mun shirya? Yaushe za mu noki ana neman mu? Har ma mu kwakoyi ba a son a ji labarin inda muke. Ko wasu rawa su fiqhu da'awa. Amma ba yana nufin mun bar principle din mu ba ne, ko mun zo daga abin da muke ba, ba haka yake nufi ba. Sunna ce muna jiran marhala, marhala ce, an go wata marhala, to kuma ana jiran wata marhala ta gaba. To shine wannan. Saboda mene? To shi kenan, da yake lokaci ya, na ga lokaci ya yi nisa, gara mu tsaya akan. Da na so in yi magana akan abu na gaba, wala Allah sai wata rana insha Allah. Irin abin da ya shafi kamu, in an kama ka ya za ka, kuma ya ake da kamamme, kuma matsayin ka na kamamme me kama me hau kanka, sawa'un a hannun 'yan sanda kake ko a gidan yari kake, In kana gidan yari me ya kamata ka mun shiga gidan yari, me za ka tanada? Bayan ka shiga gidan yari me ya kamata ka tanada? In za ka fito me za ka tanada? Wannan yana da kyau shi ma yan gwagwarmaya su san wannan. Ai ba lokaci ne. Sai dai wata haɗuwar kuma insha Allah. Wani guzuri ya kamata ka yi na shiga gidan yari? Daga gidan yari wani guzuri ya kamata ka wani fitowa waje? Wannan yana da kyau. Me ake fuskanta a gidan yari? Me ake gani? Kuma dan me ake shiga? Kuma an shiga ya ake? Wannan shi ma yana da kyau a haska ma ɗan uwa su ɗan san wani abu, saboda galibin kunnan duka kusan waƙi'a ba. Wannan shine ta farko da kuka sani. Sannan kuma ko da lokaci wani abu mai kama da wani yana iya rutsawa da mutum. In ya rutsa da shi ya zai kuma ya aiki. Ko ba ba, insha Allah wata rana. Da fatan Allah ya muku albarka. Kuma Allah ya sa ku ne za ku share ma malam hawayensa. Allah gaggauta fito mana da malam. Allah ya ba malam lafiya. Allah ya mana maganin wanda suka farko mu. Allah ka saka mana, ka saka mana abin da aka yi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.